Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki Sheikh Kabiru Gombe, ku saurari wani labari da ya dinga tsallake rijiya da baya kan tarkon da aka ɗana masa a ƙasar ta Egypt. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani rahoton labari na Sheikh Kabiru Gombe, wanda ya ba da labarin sannan ya ce ko 'ya'yansa ba su san wannan labarin da ya faru ba a ƙasar ta Egypt, sai dai yanzu idan sun ji wannan labarin. Inda ya ce wani bawan Allah ne da suka haɗu da shi a ƙasar ta Egypt, ɗan Najeriya ne, irin mai aiki a can ɗin nan ne. Shi ya dinga yawo da su a mota. Duk inda za su je shi yake kai su, sannan da fara ganin su da ya dinga kiran sunansu duk ya san su. Sannan yake masu bayani irin harkar da yake yi a can, irin harkar canjin dalar nan yake yi. Kuma sannan dan Allah yana so Sheikh Kabiru Gombe ya taimake shi akan harkar canjin zuwa Najeriya. Ashe ashe tarko aka ɗanawa Sheikh Kabiru Gombe. Ga dai yadda labarin ya kasance, ku saurara daga bakin Sheikh Kabiru Gombe.
Ne ana ce masa Ibrahim. Tana da mun taɓa tafiya tuwa. Mun tafi tuwa da Sheikh Balalau da Farfeso Pakistan da darakta namu da social media ana ce masa Ibrahim. Da wani ana ce masa Idris Lau. Wato kamar yana cikin jami'anmu na ƙungiya, amma dan uwa ne a wajen shugaba. Muka je muka halarci wani taro da aka yi da su sarkin musulmi da waye Abu Dhabi a kan abin da ya shafi polio a lokacin. Bayan mun gama taron muka wuce Saudiya muka yi umra, daga nan muka wuce Egypt, muka je Masar, muka je akwai wata university da za mu je mu ziyarta. A ƙoƙarin shugaba da ya za mu sama wa yara abin da scholarship. Muka je Azhar muka ziyarci ɗaliban mu 'yan Najeriya da suke jami'ar Azhar, muka wuce Iskandariya, Alexandria kenan, muka je aka ziyarci ɗalibai. Ka san me ke faruwa? Ina dawowa mun zo airport, sai ga wani saurayi musulmi ɗan Najeriya. Yanzu shi ke ja mana jakunkuna, shi ke taimaka hidima. Ba mu san shi bai ce ai ba ku san mu ba, aka kalla ai mun san ku. Shi wani duk ya kira sunayen mu. Bayan mun gama sai ya ce mun ga Allah malam akwai abin da nake so gaya maka. Nace masa menene? Ya ce ni ina zaune a nan Egypt kuma yana yin sana'a ne ta canji. Bureau de change. Canja naira zuwa kuɗin zuwa dola zuwa kuɗin Egypt haka ne.
wani kuɗi daban,
Ya ce kuma muna yi wa ɗalibai sauƙi da marasa lafiya in sun zo asibiti. Mu kuma ta nan muke ba addini gudunmuwa. Da masa addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Sai shi mu akwai ƙarye da wanda muke harkar tare da shi, amma shi yana Abuja. Yanzu haka yana airport na Abuja yana jira. Akwai kuɗin da zan tura masa $30,000, dala 30,000. Na rasa wani amintacce zan samu in bashi ya kai mishi. To daga sai hankali ya kwanta, zan tura masa lambar ka don Allah ga wannan dala 30,000 sai ka je sai ka bashi. Zai fara da ce a to abu ne mai kyau, amma sai dai akwai matsala. Yake mene ne? Sai ka san mu ba ma samu doka. Doka ce kuɗi idan ya kai $10,000, to idan za ka yi tafiya da shi dole sai ka yi declare a airport a wajen kwado. Na ce zan baro Najeriya bai yi declare cewa zan shigo nan ƙasar da $30,000. Da na shigo nan ƙasar bai yi declare cewa na shigo da $30,000 ba. Yanzu kuma sai a gane da $30,000 zan shiga Najeriya. In tsautsayi ya sa jami'an tsaro suka gani, laifi ne babba, wannan isa capital offense. So duk abin da ya saba doka ba ma yi. Da na san da wannan to da sai mu bi ka'ida da ya kamata a bi. Yanzu ko babu damar bi wannan ka'idar saboda na riga na shigo bai yi declaring ba, babu yadda za a yi da karɓa. Ni matsayin maza da ce masa abu doka ne ba ma karɓa. Ya ce to shi ke da haƙura. Ka san me ke faruwa? Muna shiga airport wajen screening sai ga jami'an tsaro su zo.
Subhanallah.
Who is Muhammad Kabir? Aka ce masu su yani. Suna zuwa suka kama ni. Ina jakata? Aka ce ga ta, suka ɗauki jaka.
Na ce mene da aka ce ana tuhuma ta da money laundering. Na ce how? Aka ce yes. Na shigo da akwai kuɗi a hannuna $30,000. Suka faɗi exact amount. Na ce ni babu 30,000 tattare da ni. Ƙarshe aka ɗauke ni aka yi wani ɗaki a cikin airport ɗin, jami'an tsaro sun zagaye ni. Aka caje ni daga sama har ƙasa.
Subhanallah.
Abin da nake da shi $500. Sai ɗan wani kuɗi na Najeriya da bai ma kai $100 ba. Jakata sai da aka kamar za a yi yaga. Ba wani lungunta da sakonta da ba caje ba. Babu. Sai suka suna kallon juna suka ce lalle mun samu wrong information.
Allah akbar.
Da Allah ya shi pardon them. Sai ce a ba matsala, ai mu mukan ba security haɗin kai. We are always ready to cooperate with security. Saboda idan babu security da wannan ya faɗin babu ita yanzu. Ni ma ba security da ba zo ba. Sai kace suna mamaki. Ƙarshe muka kamo hanya, na dawo na shiga jirgi. Kin ji kaɗan da ma jirgin ya tashi ya bar. Ashe wannan kuɗi da aka ba da set up ne. An ba jami'an tsaro like kare na zan shigo da kuɗi. A lokacin abin da suka shirya da an kama ni da kuɗi. To shi ke da sai ce dama ina karɓo kuɗi daga wajen Mursi, a lokacin Mursi yana shugaban Egypt. Kuma ana rigima da shi a duniya. Sai a je daga wajensa nake karɓo maƙudan kuɗi ina zuwa Najeriya ina sponsor da yan Boko Haram. So ashe abin da ake shirya ke.
Allah akbar.
Allah maɗaukin sarki kawai ya bani har na kai kamar in ji tausayin yaro ya karɓi kuɗi. Wata zuciya ta ce no, alhaƙu haƙu ayyuta ba. Kullum daure kai abin da shi ne daidai. Na ce masa kawai ba zan karɓa. Yadda yaro ya nuna mun Allah ya nuna mana Allah yake, za ka ga yaro za ka ɗauka baka taɓa ganin samari mai imanin sa ba. Ba shi zai baka mamaki ba. Bayan na sauka a Najeriya, custom da suka zo sai wata ma'aikaciyar custom musulma ce. Sai ta matso kusa da ni. Ta ce malam ka ƙara dagewa da addu'a. Addu'a ce ta tsallakar da kai a Cairo. Suna nan Najeriya har an ba su labarin da ke faruwa a can. Ta ce ban da addu'a babu abin da zai yi tsallakar da kai. So ka ci gaba da addu'a, kar ka wasa da addu'a. Na ce mata na gode. Wanda ina faɗa maka tarko biyu kaɗai kenan da aka wanda kowanne zai tafi da rayuwata ne.
Gaskiya ne.
To irin wannan sai in kai dare ina lissafa maka wanda ko iyalai na ma ban ba su labarin ba san da wannan labarin.
Allah akbar.
Kun ga jarabawa iri-iri, Allah madaukin sarki shi da yake tsarewa, shi ne yake karewa. Ba zan faɗi a zamanin wace gwamnati ba, kare zama kamar na yi ba ta. Akwai lokacin da ni ɗin da kaina aka kamo ɗan Boko Haram, an ɗaure shi da sarƙa, aka zo da shi Gombe. Akan cewa ni Kabiru Gombe ne nake sponsor ɗin su. Aka zo da shi wato barikin soja na Gombe. Sannan aka zauna da kwamandan sojoji da darakta na SS da dukkan jami'an tsaro da suke Gombe, kwamishinan 'yan sanda, kowa da kowa. Ya yi musu bayanin cewa sojoji da kuma suka kamo su zo da shi a mota ta sojoji. Ya ce ai ni ne malamin su ne nake ɗaukar nauyin su. Aka ce ta yaya nake ɗaukar nauyin su? Sai ce ai zuwa da nake a da na faɗa maka na yi tafsiri shekaru a Adamawa.
Na'am.
Sai ce ai zuwa da nake Adamawa tafsiri ba tafsiri ne ke kai ba, camouflage ne. Muna fakewa ne da tafsiri, amma abin da ke kai ne recruiting yan Boko Haram da yake.
Subhanallah.
To ta wace hanya yake recruiting? Sai su ya ce wasu ai Sheikh Bala Lau yana da kamfani, yana cewa kamfanin Alhali Security. Kuma haka ne, Sheikh Bala Lau yana da kamfanin Alhali Security. Wanda aikin wannan kamfani shine kamfani da ke da rijista da gwamnati da lasin da komai, ya bata ɗaya da ɗaya a Najeriya. A wajen gwamnati. Shi kamfanin Alhali Security, kamfanin Sheikh Bala Lau ne. Ya ma taɓa yin da ɗaya a Najeriya, aka ba shi award. Ba wani kamfanin security da ya san aiki da ka'ida kamar shi.
Masha Allah.
Akwai ma'aikata sama da 1000 waɗanda aka yi posting ɗinsu wuraren gwamnati da kamfanoni da ma'aikatan gwamnati da gidajen manya da sauransu, suna yin aikin security a wayannan wurare, ana biya shi kuma shugaba yana biyan su. Akwai ma'aikata da dama dai cikin hanyoyin da ya samu al'umma ma'aiki ne. Sai ce ai ta wannan kamfanin ne ake ɗauko matasan ake recruiting nasu. Ka ga wani abu ne da zai kama hankali.
Ya ce kuma ina da gida guda biyu, ina da mata na guda biyu a Gombe, kowace gidanta daban. Ɗaya a unguwa kaza, ɗaya a unguwa kaza, kuma haka ne yadda ya faɗa.
Na'am.
Sannan ina da mata a Kano, ina da gida a Kano. So yadda ake kenan. Shi kenan sai aka ga to bari yanzu za a jira da daddare za a zo da jami'an tsaro a zo wannan gidan nawa a balla a shiga, ba same ni ba a ciyo ɗaya, ba same ni ba a wuce Kano a je a kamo ni. Kuma abin da aka ba su umarni, in an kamo ni kawai a harbe. So wannan mutum ya an shirya wannan cikin wani ikon Allah, ɗaya daga cikin jami'an sai abin ya sai suka taho tare da shi ya zo ya nuna musu gidajen nawa. Aka zo da shi nuna gidan da uwar gidana take, aka kai shi nuna gidan da mata na take. To suka zo gidan da uwar gidana take, makwabcin gidana wani ne ba musulmi ba ne, wani tsohon ma'aikaci ne, tsohon sakatare na Shangon Local Government. So sai gashi ya fito daga cikin gidansa. Sai suka tambaye shi wannan gidan waye ne, sai ce gidan wani ne da ake cewa Malam Kabiru. Sai ce ya kuke zaune tare da shi? Sai ce ai ba ma mai zama ba ne, kusan kullum baya. So mu wai muka daɗe ba mu gan shi ba. Sai suka kalli juna suka ƙara confirm, eh to lallai aikin da nake tafiya kenan.
Subhanallah.
Sai suka ce wasu to idan ina nan su waye ne suke zuwa wajena? Sai ce ai yana nan ba masu zuwa, waɗanda suka fi zuwa wajensa su ne yan izala. Sun rinka zuwa da motocin izala gidan da ke. To ashe ɗaya daga cikin jami'an ɗan izala ne. Wannan kalmar izala da aka faɗa sai ta fara bashi rigin, to ya za a yi malamin izala ya huɗa da Boko Haram? Bayan izala ita ce ƙungiyar ta fi kowace ƙungiya ya karɓo Boko Haram. Abin sai dame shi. Bayan sun koma ofis sai ya kira wani daga cikin malamai na, wani babban malami a cikin malamai na a Gombe.
Na'am.
Ya san shi, sai ya ce masa ana gafarta malamin fa an kai mu wani gida, an ce gidan da malami ne kuma dan Boko Haram ne, kuma an ce dan izala ne. Me sunan sai ya ce Kabiru. Idan aka kai ku sai faɗa abubuwa. Sai ya malami na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce mene da aka rama kalla? Ya ce ai sharri aka shirya masa.
Allah akbar.
Sharri ne. Ai baka san Malam Kabiru Gombe ba? Sai ce Malam Kabiru Gombe da ke mana wa'azi? Sai ce eh. Sai ce a to wannan sharri ne. Ya ce to mu lokacin da za mu yi shahada ya zo kai mana addu'a. Amma kamin
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. To Allah ya ƙara kiyaye gaba ya kuma yi mana tsari da sharrin masu sharri. Me za ku ce akan wannan rahoton namu da muka kawo muku na bayanin Sheikh Kabiru Gombe da ya yi? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.